Bici Fadime, ina zuwa ne Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna tudun botuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju.
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuto, kuto. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things Azala.
In yi faci, yaya ta yi faci.
Haba Hajiya, ki haƙuri mana abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma ki kira dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yarda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama kina ya mace yar musulma.
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin 'yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta saku ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jan Maje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomin kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Ina son in tambaye ki ne, kin san inda yarinyar nan ta shiga Sadiya?
Kadai a ce Sadiya bata dawo ba tun ɗazu da ta fita.
Bata dawo ba. Wayar ta ma na buga na buga ta ki shiga.
Lallai ni ma ina tunanin wani abu. Amma Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi. Ya kamata a ce baba ya shiga wannan sabgar.
A'a, ba yanzu ba. Ba yanzu ba. Yanzu ina so ne in nemi Shamsiyya sa ta ta tafi gidajen ƙawayenta ta bincika ta ji ko za a samu ta a can ko kuma da wanda yake da wani labari game da ita.
Umma, akwai wani saurayi kwanaki da ya zo gurina ya nuna yana sona. Ni kuma ban yarda da shi ba. Sai na masa wasu 'yan dabaru muka rabu. Bayan nan sai ya koma wurin Sadiya. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita zargin da nake yi masa, sai da ƙi fahimta ta. Ɗazu sai na ji tana waya da shi suna cewa za su je wani waje. Ni kuma zuciyata tana zargin da ƙyar in ba suna tare da wannan saurayi ba ne.
Kamar wani irin alamun rashin gaskiya kike gani tare da shi?
Sadatu, me yasa baki sanar da ni ba kuma tun da wuri?
A zatona zan iya shawo kan Sadiya ta fahimce ni, mu warware matsalar da ke tsakaninmu. Shi isa ban sanar da ke ba. Rashin gaskiyarsa kuma. Mai gadin gidan Alhaji Abdullahi maƙwabtanmu nan ya ce min kullum yana ganin wannan saurayi yana sintiri a ƙofar gidan nan, kuma yana yawan masa tambayoyi akan abin da ya shafi al'amarin gidan nan. Don haka nake zargin da ƙyar idan ba wani mugun manufa ya zo da ita ba. Kuma ina kyautata zaton Sadiya tana tare da shi.
Gaskiya wannan magana ba ƙaramar matsala ba ce. Dole kan Alhaji ya ji wannan maganar, dole ya shigo cikin al'amarin nan. Abin da nake so don Allah, idan ya shigo ki je ki mai bayani domin zai fi fahimtar ki.
To shi kenan. Insha Allah zan mai magana yanzu.
Allah shi albarka.
Amma na san ko da ta roƙe shi ba zai taɓa ɗaga mata ƙafa ba. Don haka na san ke ma dole sai kin ɗanɗana zafin mutuwar da mahaifiyata ta ɗaga. Ni ba na soyayya, damuwata mahaifiyata, yau na ɗaukan mata fansa.
To fa yarinya yanzu ta zo da bida'a. Tana da juna biyu na wata ɗaya da 'yan kwanaki. Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Ai ba a nan matsalar take ba. Wannan yarinya da nake gaya maka ƙawa ce ga 'yar waje na Sadiya. Saboda haka ko da an zubar da cikin nan, to tsuguna tashi bata ƙare ba. Na daɗe da sanin haka nawa. Tun yaushe kika shigo? Yanzu kika shigo ko dama ce kina tsaye a nan gurin?
A'a, yanzun nan na to.
Kin tabbata?
A'a, Abba, yanzun nan na shigo. Na shigo ne mu yi magana akan fitar Sadiya tunda ta fita da yamma bata dawo ba. Kuma na ga ta fita da wani mutumin da ni ban yarda da shi ba.
Ita yaushe ta fita da kuma har bata dawo ba tun wannan lokaci?
Tun da yamma ne.
To. Ba komai, zan yi magana da ita baba ta ku. Eh, je ki kawai ma yi magana da ita mahaifiyarta. Eh, ki riƙa sallama in za ki shiga guri, kin ji?
To.
Riƙa sallama, riƙa sallama in za a shiga ɗaki ko?
You are under arrest. Abdul ya yi mana bayanin ko.
Ba lokacin faɗa ba ne ba. Lokaci ne da ya kamata mu faɗaɗa tunaninmu domin mu gano inda yarinyar nan take. Ga sha dare ya yi nisa fa. Wayarta ma fa idan an buga fa ba ta shiga.
Zan ba da cigiya. Amma kafin sannan ina so in san wanne yaro ne suka fita tare da shi. Ke ya aka yi ma har kika, me yasa kike tunanin baki da shi ba?
Ban san shi ba, Abba.
Ce min dai sunan shi Mustapha. Bancin haka babu abin da na sani a game da shi.
Mustapha.
Na gama tattara duk takardun da ake buƙata. Ba wata matsala. Amma matsalar da muke fama guda ɗaya da zai ja min delay shine akwai wata takarda da ya kamata in sa hannu. To ita ce a bata ɗan samu ba. Wannan kawai shi zai ɓata mana lokaci.
Na lura cewa ba ka so a fita da Aisha. Ko me dalili?
Ba haka ba ne. Fatana da burina shine Aisha ta samu lafiya a hannuna. Ba wai ƙin son ku tafi ba ne. Wannan kawai shine kwaɗayina.
Amma in ba da ba haka ba, akan me zan so a ce ba za ku tafi neman lafiyar ta ba?
Allah sarki. To yanzu kana ganin zuwa yaushe kenan takardun za su zama sun zama ready?
In ma ya samu takardar zuwa dare, insha Allah sai yanzu har gida an kawo maka. In bai samu ba zuwa yau, zuwa gobe insha Allah za ka je.
Alaikum.
Amuwa alaikum salam. To shikenan, sai na shigo yawa. Yawa. Alhaji.
Eh, kana lafiya? Lafiya galau. Ma da yawa, barka dai. Aboki na kenan yaya. Me labari?
Sai alheri.
Yo Allah na.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Bai kai wa ka sani ba. Ni fa na ga ƴan rama daidai dambu. Wallahi.
To ai ba wani
Ka san gurin naka gashi dai guri ne na larura, amma wani in ka gansu sai ka rantse da Allah ba larura ce ta kawo su ba. Ko da ke na san dai akwai ƴan rakiya. Amma na tabbatar maka wannan guri da na gani, wannan ruwa ni na ga ruwa nan dai ya ishe ni wanka. Wata yarinya na gani sa haleliya ta kuma wani ɗauri da bakin gilashi.
Alhaji kenan. To wannan karin ruwan da kace ka gani akwai kada a ciki, ba zai yi daɗin wanka ba. Ƙwarai kuwa, wannan bawan Allah da kaga ya tashi, ƙwarai ƙanwarsa ce.
To yan ta shi sai aure ta?
Ko ba zai aure ta ba, tana da larura domin tana fama da makanta.
Shi ruwan kashe gobara ana tare sa ne aboki na, Allah na tuba.
Ko ba
Ai shegen ƙaramin ƙwaro shi ke tsoron mushe. Allah na ga maka.
Ko ba tare ruwan kashe gobara ake ba, amma wani lokacin akan so a samu ruwa isasshe mai kuma nagarta da zai kashe wannan gobarar da ake buƙata.
To Allah do annabi kaji in za a yi magana a yi magana ruwan.
Kaga Alhaji, da Allah wannan abu ne mai sauƙi. Mi abin da ya kawo ka, wato magana da ka kira ni akan ta. Shin Alhaji, me ka yanke akan wannan yarinya? Daga yadda ka gani da kuma yadda na karanci take-taken yarinyar, babu Allah a ranta. Domin yarinyar nan za ta iya zama kada hana wanka. Za ta iya zuwa ta kwance maka zani a kasuwa, domin za ta iya zuwa gidanka ta gaya wa matarka halin da ake ciki. Kuma ka san idan matarka ta ji, tawo matar za ta iya ji. Asirin mu zai iya tonuwa.
To a gaskiya abokina babu wani shiri ni da na yi akan wannan al'amari. Ni dama ko da ka gaya min kai, ni a taƙaice tun da muka yi wayan nan da kai ma ban yi wani cikakken bacci ba, haka na kwana ban yi bacci ba da tunanin yadda za a yi. To dama duk tunanina tunda ka ce ba kuma wataƙila ba za a rasa wani kyakkyawan tsari na mafita daga gare ka ba. Amma ni dai babu wani tsari, bai zo da wani tunani.
Tabbas na gama tunani, na yanke hukunci. Yadda yarinyar nan babu Allah a zuciyarta, na ga ya kamata mu ƙara sa mata tsoron Allah a cikin zuciyarta. Yarinyar nan lokaci yayi da za ta daina ƙirga numfashinta.
Kisa?
Ƙwarai kuwa, ko kana da wata hanyar ne?
Ha, kai dakta. Kai.
Alhaji, dama na riga na gama yin tanadi. Wannan maganin ka je ka bata su a matsayin magungunan zubar da ciki. Idan ta sha, to sai dai a fara lissafin kwanaki a yau ɗaya, biyu, har zuwa a sadakar uku, daga nan tafiya ta tafi.
Dakta, dakta, dakta. Yanzu shikenan yarinya mai daɗin hira.
Ga daɗin hira nan ya zo ya jawo maka ɓatacciyar hira. In baka shirya bata magunguna ba, shikenan ba damuwa ta bace. Ka magani ajiye, ka je ka ci gaba da jin daɗin hira kafin lokacin da kunnenka zai daina jin abin da ake faɗa.
Ba komai. Zan tafi. Yanzu ya za a yi? Wannan dai ka ce makauniya ce.
Alhaji, menene ake ne? A gama wannan abin da ake ciki ne, in banda abin kama makauniya Alhaji.
Makauniya, Allah na tuba, in banda abin ka makauniya ai yaɗin mage ce. Ka san kwashen yaɗin mage ai sai ai ba ƙaramin jarumi ke shan yaɗin mage ba. Allah wallahi.
Alhaji, maganar makauniya tana nan, ka je ka gama aikatar da wannan.
Na'am.
Ga matsalar da ake ciki kana neman ka ɗauko wata.
A'a, yo ai wannan matsalar tunda ka ce ta an gama da ita, an gama da Na yadda wallahi tunda ka ce ban so za mu rabu da yarinya mai daɗin hira ba da wuri haka.
Ta ƙare ai. Ha? Yarinya mai daɗin hira ga gashi ka je ka ɗauko ɗan gwangwama ba? In ka sake za ka ji daɗin hira a gidanka wallahi.
Tambayar ki ne.
Na ce tambayar ki ne, uban wane ne wanda ya maki ciki? Kina hidima ko sai na?
Wayo!
Hidima uban da ya maki ciki. Hidima uban da ya maki ciki. Kuma sai ki ga mini uban wane ne? Uban wa? Cikin shege ta yi. Na ce maka cikin shege ta yau. Cikin shege.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke. Wa miki ciki? Ya umma, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Wa miki ciki?
Yanzu saboda Allah da Annabi, kamar ba 'yar mutum bace ba ta ɓata? Kamar wata akuyar ka ce ta ɓace? Ko a jikinka kawai sai harkokinka kake, ba ruwanka, baka damu ba?
Wai wace magana kike yi ne?
Maganar yarinyar nan mana.
Ko ba haka ba? Har yanzu Sadiya bata dawo ba?
Da ta dawo Alhaji, ka same ni a cikin wannan halin da nake ciki saboda Allah.
To. Al'amarin ya fara ɗaukar wani salo kenan na daban. Amma ba komai, zan ɗau mataki. Zan ɗau mataki. Wato kin san ni da farko ai ni abin da na tunani. Na tsammanin Sadiya ta yi irin fushin nan ne ta bi shi wani saurayi can suka yi tafiyarsu. To amma yadda nake ganin al'amarin ina ga ba haka ba ne.
Kar kai mata wannan tunanin Alhaji, ba shi ba ne ba, domin mu na yi wani mummunan mafarki wallahi.
Bori mafarki ke wallahi ki bani shiru Allah nabi. Ke ba shikenan, idan ba kika tana da harkar boriki kin sai ki botsare. Ana magana abin nan, magana bata yana kina magana mafarki, mafarkin banza, mafarkin wofi, ga zahiri.
Alhaji.
Ha?
Ba haka ba ne ba Alhaji. Yanzu kaga yarinyar na har ta kwana abin da bata taɓa yi ba saboda Allah. To ina ganin tana mummunan hannu ne. Wallahi tallahi ta faɗa mummunan hannu, kuma ƙarshen ta ma ba ta da rai.
Ha, mummunan hannu ba, tun da aka ga ta abin nan akwai alamun mummunan hannu, amma kike na hada da wani mai mafarki hada wani kaman abin nan. Amma ba komai, zan san abin da zan yi.
To ya dai kamata.
Eh. Zan gaya maka wannan shine abin da ya faru. Ni gaba ɗaya hankali na ya tashi ƙwarai da gaske.
Wai kana nufin ka ce min ‘yarka Sadiya ce ta ɓata kamar wani zobe?
Ita ba Sadiya dai nake gaya maka. Ni yanzu gaba ɗaya ma ni hankali na ma ya rabu kashi biyu. Ga maganar wannan yarinya mai daɗin hira, Safina. Ga maganar ɓacewar Sadiya.
Ai ma abin naka guda uku ne. Ina maka amaryarka makauniya.
Ta yaya Allah. Kuta ana ga yaƙi kana ga ƙura? Dan Allah dan Annabi a bar maganar makauniyan nan, ni dai kaki.
Alhaji, ba abin da za a fasa. Dole Safina ta tafi barzakhu. Kuma a samu dama akan makauniya. Sannan ita Sadiya ko ƙarƙashin ƙasa aka shiga da ita sai an nemo ta, sai ta fito kuma.
Ban gane kan abin da kake nufi ba.
Alhaji, ni karan kaina matsalar kaina ne. Saboda ka babu wani mutum ko wani abu da zai iya zame min matsala. Kaga waɗannan abubuwan guda uku da na lissafa maka? Ina da hanyoyin magance su. Kai dai kawai ka kwantar da hankalinka, sannan kuma ka bi duk abin da na ce ka yi. In kai haka, za ka samu waraka a waɗannan matsalolin da ake ciki.
Na yadda zan ba komi a hannunka. Amma idan baka ɗauki wani mataki ba, to tabbas zan ɗora daga inda na tsaya. Zan ɗora daga inda na tsaya. Saboda dole sai ta gaya min wanda ya mata wannan cikin.
Kuma Umma, kin san fa irin wannan maganar ba za ta faɗa miki gaskiya ba in dai za ki haɗa mata da duka. Lallaɓa ta kamata a yi har ta faɗi waye ya mata wannan cikin.
Zan bari kai abin da kake tunanin za ka iya, amma idan ka kasa zan ɗora daga inda na tsaya. Miƙo min buta na kusa da kai in yi alwala.
Ke Safina, Zo nan. Kina jina da kyau? Ina so in yi magana da ke. Amma yanzu na ga lokacin masallaci yayi. Idan na dawo za mu zauna da ke. Kuma ki tabbatar kin gaya min gaskiya. Kin gane?
Hello? Ga nan fitowa.
Safina! Safina! Safina!
Thank you.
Yi sauri ka miƙo min, ka san bani da wadataccen lokaci. Ko ba na so ta fito a gida su ga bana nan, sai ya zama man matsala.
Gaskiya ne. Kin ga suna.
Miƙo min.
Kina ji ko?
Eh.
A kar ki sha sai da daddare. Kin ji ko?
To.
Kuma ki taka tsantsan do Allah, kada wani isa, kada wani igani. Kar ki sake ki ajiye shi inda za a gani.
Yaya Ahmad, ya na ji ka yi shiru, me yake damun ka?
Wato dan iya da ke shine gashi ba gani ke ba, amma kuma duk wani yanayi kina fahimtar sa.
Duk inda aka ce mutum biyu suna zaune a guri ana hira, ɗayan ya shiru, ba komai ne zai sanya shi yin shiru ba illa tunani.
Haka ne kuma. Kin yi gaskiya. Ba da wani abu da ke damuna yanzu illa in ga cewa kin fara gani idan ki ya dawo daidai.
In dai wannan ne, insha Allah Allah zai bani lafiya da Allah.
Hello?
Hello? Eh, Ahmad ya.
Doctor.
Da Allah ka gane, ka yi haƙuri. Wani uzuri ne ta so ma asibiti, ba zan samu damar fita ba. Saboda haka ka yi haƙuri ka daure kawai sai ka zo ka yi ka karɓa.
Yanzu kake nufi?
Eh, ina asibitin, zan jira ka, zan jira ka.
To shikenan, ba damuwa. Zan zo same ka.
Aha, sai ka zo.
Safina! Kai, inna lillahi. Wannan yarinya yau na rantsi da girman Allah in na kama ta sai ne mata mummunan bugu. Wallahi sai ne mata mummunan rauni.
Kin ga Umma?
Na'am.
Da na buga ƙofar nan kake ji ciwo, dan Allah tsaya. Bari za san yadda zan yi in buɗe.
Tun ɗazu nake bugun ƙofa.
Ya haƙuri.
Shage yarinyar nan ta ki buɗewa.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi yau sai ne mata tsinannen bugu.
To bari in buɗe ƙofar.
Wallahi.
Alhaji Mani ne ya mata wannan cikin. Kuma dama na san hakan za ta faru. Shi sa bana so take fita yawo. Nake mata faɗa amma Hajiya ba kya ji. Yanzu ga irin ta nan. To wallahi wallahi na ci alwashin duk inda Alhaji Mani yake sai na je na ɗauki fansar abin da ya mun yarinya.
Wallahi Idan baka je ka hana Alhaji Mani zaman lahiya ba, wallahi zan tsine maka. Dole ka je ka kawo ƙarshen zaluncin Alhaji Mani cikin garin nan. Wannan zalunci ai ya isa. Allah ya baka iko ya shige maka gaba. Ka zo ka kawo.
Wane ne? Waye?
Ahmad, na gama tattara duk takardun da ake buƙata. Nan kuma wannan fayil ɗin ne, da takardun da nake maka bayanin nan ga sanan ɗin.
Doctor, da ka taimake ni ka dan bani saboda wallahi ina da uzuri ne.
Ai ko ka je abin nan ba ina so ka tsaya maka bayani ne dalla dalla dan ka fahimta, ko ka tafi da shi ai ba za ka fahimta ba.
Bayan ina da uzuri?
To a'a, me amfanin tafiyar in baka gane ba? Ka gan su ina takardun, ka gan su? To su a kansa nake so in maka bayani.
Ka gane? Da ka bani idan na je gida sai in karanta a hankali sai in fahimci kuma mene ya ji.
To shikenan.
Shi ne.
Amma dai to shikenan.
Bari in je to sai da safe abin da ba fahimta ba dai za a neme. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ke? Kin ga tashi mu je asibiti. Kin ji? Bayan mun dawo akwai abin da na ayyana a zuciyata zan aiwatar.
Ya Ahmad, dan Allah kar ka ƙara tafiya ka bar ni.
Ha! In Allah ya yarda daga yau ba zan ƙara tafiyan baki ba. Shi ma wanda ya saki a wannan halin daga kanki ya gama ba zai ƙarewa wani a duniyan nan ba.
Ba sai ka zo ɗin ba, dama ni ma. Dama na gaji ne ma gida nake so in tafi. Shikenan. Allah ya kai mu gobe mu haɗu, kai ma ka je ka huta. Na sani, na sani. To shikenan. Sai an jima. Haji, Alhaji, Alhaji. Mutum ka zo da kai abin nan. Assalamu alaikum. Wai me ke faruwa ne? Kin kira ni kina gaya min wani magana ni ban
Baba Aliyu, ba dole in kira ka a waya ba, Ummi nake ta nema. Sama da ƙasar loko anguwa ba inda ban shiga maƙota ban ganta ba.
Ban gane Ummi ta bata ba.
Na ce maka ban ga Ummi ba, Hausa nake maka.
Tun yaushe?
Tun da safe suna wasa, rana ɗan fito suna wasa da Halifa a ƙofar gida. Sai Halifa ya shigo ya ce mishi ina Ummi, ya ce tana wasa a ƙofar gida, shi yasa ban dawo ba. Na ji shiru shiru na bi bayan ta. Ban ganta ba, ina tunanin ko ta shiga gidan maƙotanmu, na bi ɗaya bayan ɗaya duk ban ganta ba. Loko loko na ɗau mahaifi sama da ƙasa ban ga Ummi ba. Haka dole hankali na ya tashi in kira ka.
Ba kuma ta saken ku yayi yawa. Ya sa ake ce tun safe? Hello? Wa ke magana? Eh? Ummi tana gurin ku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru baban Halifa?
Wait, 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 wait.
An ganta ne?
Ina zuwa. Me kuke so? Ina kuke so na zo? Look, I'm ready. Duk abin da kuke so a shirye nake na yi shi. Ni dai dan Allah kar ku san salwantar min da ya. Ina kuke so na zo?
Me ke faruwa, Baban Halifa?
Shikenan. Zan zo.
Me ke faruwa? Baba Halifa, yi min magana, me ke faruwa? An ganta ne?
An ganta.
A ina?
Kuma ba a ganta ba.
To, to.
Mutane masu sace mutane da garkuwa da su. Su ne suka ɗauke ta, suke buƙatar sai na yi wani abu. Sannan su ba da ita.
To Baba Halifa, ko menene a ceto ranta mana? Kuma menene a ceto ta?
Allah wallahi da za ki bar daure sai ki fito. Ina zuwa, zan kira, zan kira, zan kira, zan kira. Najibu. Najibu, lafiya? Daga ina haka? Najibu, ko ka fara shaye ne ana ta magana ka? La ilaha illa. Najibu, lafiya?
Najibu. Wallahi shari shari, wallahi shari ne. Wallahi shari shari ne. La ilaha. La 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 ilaha illallah. Wai!
La ilaha illallah. Ba kai baka da mutunci ba. Wallahi yau sai na ɗau fansa a kanka.
Assalamu alaikum. Ahmad. Ahmad, me kake a nan ne haka?
Aisha na kawo asibiti. Bayan wanda ku haɗa baki da shi ya mata fyaɗe. Tana can yanzu, likitan gaske yana duba ta.
Wace irin magana kake yi haka? Me ya samu Aisha? Ko da wani haɗa baki kake wannan magana?
Ni ma ban san ko waye ba. Sai ka sanar da ni. Idan ka sanar da ni zan iya sanin ko waye. Sannan kuma za ka sami ‘yarka. Saboda tana hannu.
‘Yata tana hannunka? Dan Allah dan Annabi, ina ‘yata? Ahmad, dan girman Allah, ina kuka kai ‘yata, ka gaya min.
Za ka san inda ‘yarka take. Amma sai ka gaya min waye wanda ya zo yi wa ‘yar uwata fyaɗe. Kana gaya min. Kai ma kuma za ka san inda take.
Ahmad, duk abin da kake da buƙata zan gaya ma in dai har na sani. Amma ina so ka gaya min yanzu ina ka saka ‘yata.
‘Yarka tana hannun jami'an tsaro.
Me ka magana jami'an tsaro? Maganan nan mu kashe mu binne ni da kai. Kai ta kai ka hannun jami'an tsaro ba.
Ai ga su nan a bayanka.
Ina?
You under arrest.
Inna lillahi. A'a, tsaya Ahmad. A'a, ka tsaya, me Ahmad. A'a, tsaya Ahmad.
Let's go.
Kai, tsaya mana.
Mu je mana.
Maganar gaskiya tsakanina da Allah. Wannan hukuncin da aka yi ni bai min ba. Gaskiya bai min ba.
Zan ɗauki mataki na biyu tun da nan bai miki ba. Zan ɗauki takardar da Safina ta rubuta. Zan tafi da ita police station in je in kai ƙarar shi a can.
Yawwa. To kana ganin idan kuma ya riga ya kai ƙarar mu fa?
Haba Umma. To yi ma faɗa mana. Idan ya ce ni na sare masa hannu, to mu kuma ai ƙanwata ya kashe ni. Ko? Ko ba ƙanwata ya kashe ba?
Ƙwarai ƙanwa kai.
Ciki ya mata, bayan ya mata ciki kuma sannan ya kashe ta. To shikenan, in ma ya ce na sare mai hannu, to shikenan, a mai hukuncin ni a mai hukuncin sare mai hannun da ne, shi kuma sai a masa hukuncin kashe mun ƙanwata da yi. Ai ba wani abu ne.
Alhamdulillah, tunda haka ne tashi mu je police station ɗin.
A'a, ba za mu je police station yanzu da daddare ba.
Sai Allah ya kai mu da safe sai mu je sai mu kai musu. A mutum mutumin da baya da imani, lokacin da zai mata duk wannan abubuwan, ina imanin shi ya tafi? Idan mutum baya da imani, kuma za mu iya cire imanin mu mu aje shi a gefe, mu aikata masa duk abubuwan, duk abin da ya kama mu aikata masa kowaye. Ni ba na tare da mara imani kowaye shi. Ai mu duk wani wanda baya da imani mu ba mu tare da shi, kuma mu ma don yanda za mu ma gwada masa rashin imani kowaye.
To sai ka ɗauki abincin ka nan ka. Allah ya maka albarka.
Ka fassara wannan maganan da na yi a matsayin cin amana ba, Abba. Wannan abin da na yi shine mutane da yawa suka gagara yi, shi yasa fitintunu suka yi yawa a doron ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku taimaka wa 'yan uwanku a lokacin da suke da gaskiya, ku kuma taimaka musu a lokacin da ba su da gaskiya. Sai sahabbai suka tambaye shi, ta yaya za mu taimaka musu a lokacin da ba su da gaskiya? Sai ya ce, ku hana su aikatawa, idan kuma sun aikata, ku ganar da su ta inda ba za su koma aikatawa ba. Don haka na taimaka wa jami'an tsaro don su kawo ƙarshen zaluncinka.
Gaskiya ne abin ta faɗa.
Zo in ganka da Allah.
Muna cajin ka da laifin da manya-manyan laifuka har da na fyaɗe. Kaga ku zo mu tafi da shi.
Gaskiya ne yaro.
Officer,
Arrestin ya ta barin gan shi kai zo.
Mu je mana. Na tabka mamari wallahi.
Dan Allah, la Kun ga to Yaro.
Allah ku zo mu je mana. Let's go, na kwada mamari wallahi.
Bari ne miki wallahi. Zaki
Mu tafi.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne. Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai go ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganin ka shine cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi.
Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen Masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni Baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Ke ce ta wazo mai zauna na na na. Da ni da ke muka kamu da juna a dalilin tafarkin ƙauna. Ki zo mu je na sanarwa iyayena, tunda ni da ke mun yarda da juna na na.
Da ni da kai muka kamu da juna a dalilin tafarkin ƙauna. Zan je gida na sanarwa iyayena, tunda ni da kai min yarda da juna na na.
Farin ciki na yayi nisa,
Ka gani ma na kukusa,
sai mu bi a sannu kar mu taka kusa.
Kar ka ji komai iska ta busa.
Yawan nishaɗin ki yakan sa na nisa,
Sai ma a cikin gidanka in mun zauna ya sanyin raina na. Tubalin gaskiya akan hanya yake ɗan uwa.
Na gani haka ne,
Duk bakin ciki in ya zo kai kake ɗeba damuwa.
na gani haka ne.
Kai ne nan fashi na da kai nake samun daɗi a zuciya na na na.
Da ni da ke muka kama hanya, suna riƙe karki bani kunya. Na tabbata kina da biyayya, in na rasa